Mutum ne yake da 'ya'ya, ɗaya mai zaka'i, mai ƙwaƙwalwa, mai zuwa ta ɗaya. Wata kuma 'yar ita kuma ba ta da ƙoƙari. Sai uban ya fi son mai ƙoƙarin, haka muke ko? Sai fi son mai ƙoƙarin, a ba shi kyauta, kai shi kaza, ai ta kushe mara ƙoƙari. Ashe ba shi na ba, a nan ƙoƙarinsa yake ba, wata fuska tasa Allah ya aje masa. To da ita wannan aka biya mata makaranta, ta je ta karatu, ita kuma wannan aka barta ta samu mijin aure tunda ta kasa karatu. Tana nan sai Allah ya kawo mata dabara ta dinga yin ɗinki mana kawai, tunda dai karatun yaƙi. Sai ta fara yin blouse da irin riguna na mata. Malam, sai Allah ya bata hikima ta dinga yin masu kyau, suka shahara, har ta samu kuɗi, ta wato yi kamfani na ɗinke-ɗinken waɗannan blouse ɗin, suka shiga duniya aka tallata su. Da waccan ta gama digiri ba ta samu aiki ba, sai ta bata manaja. Haka wani shi ma a makaranta Mr. Zero ake kiransa, saboda rashin ƙoƙari. Komai kaga malami ya bashi to sai dai yan masa, amma bai da ƙoƙarin da zai samu. Abokansa kuwa suka yi ƙoƙari malam, wasu suka je suka yi medicine, wasu suka yi engineering, wasu suka yi law, wasu suka yi kaza. Da ya ga cewa baya ci, ana ce masa dariya, sai je faɗa siyasa. Ya dage, ya dage a siyasan nan, jam'iyyar da yake ciki ta ci, sai ta bashi prime minister. To shine irin schoolmate ɗin nan da school friends ɗin nan aka zo masa congratulation. Sai ga daktocin nan da likitocin nan da lauyoyin nan da injiniyoyin nan da suke zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, ga su zo suna sa, "Your Excellency, Allah ga takardu na Excellency ga." Sai kalle su yadda ya ce, "Oh, duniya kenan. Wato kun ga ashe da na ta samun zero zero zero, ashe ba a nan rabo na yake ba." Ya ce, "To kai tunda kai ne mai ma," ya ce likita, ya ce, "Kai a baka minista na lafiya." Ce, "Na gode sir, na gode sir. Kai kuma mai kai ne ma?" Ya ce law. Ya ce, "Kai kuma a baka minista na shari'a. Kai kuma fa?" Diya babba su suka yi ta godiya. Yanzu shine babban. Shi kuma wani ya ce, wato wani abu na Allah, ice idan aka zo makaranta, masu ƙoƙari, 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 ƙoƙari sosai, sai kaga waɗanda suke samun first class, yan first class, shi za ka ga irin daktoci, injiniyoyi, kaza kaza irin wannan. Sai ga kuma masu samun second class, sai ga su ma ga su nan irin waɗanda za su je su ga wasu sun shiga law, wasu sun shiga me ake kiransa, wannan harkar jaridan nan, mass comm, wasu sun shiga kaza kaza. Sai na uku, na uku, na huɗu. To wannan shi kuma ya zo can ƙasa ƙasa, shi kuma ya je ya shiga soja, ko shiga ɗan sanda, ko shiga jami'in tsaro. Shike na ana nan, ana nan, waɗancan sun gama karatu sai su zama likitoci, waɗancan su zama lauyoyi, waɗancan su zama 'yan jarida, ko wancan kuma ya shiga ya zama soja, wanda kuma suka yi ƙasa ƙasa je su faɗa siyasa. Shikenan, ana nan, ana nan, in aka juya sai kaga waɗannan sun zama shugabanni, sai su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, waɗancan kuma su zo su tsare su, waɗannan su zama likitocinsu, waɗannan masu kare su a wajen shari'a, waɗancan masu yi musu gadi. Shi kuma wani sai wani ba gidaje, ba gidaje, ba kawai sai tafi daji, sai ya samu fata kura irataya, sai a kira shi boka. Shi kuma sai wannan, shi kuma sai tashi ya je ya kwanta a gabansa, shi kuma ya karɓe masa kuɗi. Ka ga babban mutum malam da jiniya, an kwashe shi an yi daji da shi, wa za a je wajen boka neman sa'a. Shi kuma bokan nan bai firamaren ba, bai sakandaren ba, bai jami'an ba, bai karatun Qur'anin, bai yi kaza ba. Ƙarya zai sharara masa, kuma ka ga mutum ya kwanta a gabansa da kuɗin da mulkin da sarautar da 'yan sandan da masu jiniyar da komai, ya zo ya kwanta a gaban boka. Ranka ya daɗe, shanu 100 ba ɗaya za a yanka.